Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya alkawarin tsabtace jam'iyyar ANC mai mulki. Yana magana ne ga magoya bayansa bayan Lato ta sake lashe zaɓen da ANC ɗin ta yi. Sai dai ƙuri'un da ta samu na kashi 57 cikin 100 da ɗan ɗori su ne mafi ƙaranci da jam'iyyar ta taɓa samu. Ga rahoton Aishatu Musa.
Murnar zaɓe kenan da kuma alkawarin buɗe sabon babi a Afirka ta Kudu. Shugaba Cyril Ramaphosa ya gaya wa magoya bayansa cewa yanzu za a fara aikin gaske.
Wannan sabon babi ne abokaina, kamun ludayinmu zai sauya, abubuwan da za mu yi za su zama da tasiri, za mu tabbatar da cewa tattalin arzikinmu ya bunƙasa.
Jam'iyyarsa ta ANC ce ta lashe zaɓen makon jiya. To amma ita ce nasara mafi ƙanƙanta da jam'iyyar ta taɓa samu, wato kashi 57.5 cikin 100. Masu zaɓe sun hori ANC saboda koma bayan tattalin arziki da tsananin rashin aikin yi da kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa. A cewa magoya bayan Ramaphosa, idan ba dan shi ba, to da ANC ba ta kai labari ba. To sai dai har yanzu kawunan 'yan jam'iyyar sun rarrabu sosai, kuma ana tababa akan ko zai samu isasshen goyon baya don yin manyan sauye-sauye. Nan ba da jimawa ba, Cyril Ramaphosa zai kafa sabuwar gwamnati. Tuni dai ya ce ba zai naɗa shugabannin da za su yi ƙoƙarin cika aljihunsa ba. Na Afirka ta Kudu za su sa ido su ga ko zai cika wannan alkawarin.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To a duk inda 'yan mata suka fara tasawa, to za ka ga suna da burin da suke son cimmawa a rayuwa. To amma ƙasashe masu tasowa akwai 'yan mata kimanin miliyan 20 da ba sa samun damar cimma wannan buri sakamakon ɗaukar ciki. Ƙasashen Afirka na kudu da hamadar Sahara ne ke da adadi mafi yawa na 'yan matan da suka haihu. Baya ga kyamar da hakan ke janyo musu a cikin al'umma, ɗaukar ciki ga 'yan matan wato yakan kawo musu ci baya har ta fuskar sana'a. To BBC ta duba halin da ake ciki a Kamaru, ga kuma Alhaji Diyoru Kulbali da ƙarin bayani.
Kamar dai matasa da yawa a Kamaru da basu kai shekara 20 ba, Nadeji na son zuwa makaranta saboda tana da babban buri. Saboda ƙarancin shekarunta ba za mu nuno fuskarta ba.
Ina da burin zama likita.
To amma abin da kamar wuya. Shekarun Nadej 15 kuma tana da cikin fari. Tana daga cikin 'yan mata miliyan 23 da aka kiyasta sun yi ciki a ƙasashe masu tasowa. A Kamaru kashi 25 cikin 100 na irin waɗannan matan ba su wuce zuwa makaranta ba, a cewar wani rahoton kiwon lafiya na ƙasar.
Da safe zan iya shirya jaririn, mahaifiyata kuma za ta kula da shi yayin da na je makaranta. Idan na dawo da yamma kuma sai in kula da shi. A zahiri babu wani babban sauyi.
A wani gefen Nardiya na ji a jiki. Ta haihu tana 'yar shekara 13 da kuma 19. Dole ta bar makaranta. A yanzu tana sayar da SIM cards ne don samun abin zaman gari.
Tun lokacin da na haihu nake cikin matsala. Iyayena sun tsufa, ba su iya yin aiki kamar da. Ina cikin mawuyacin hali.
A yankin Afirka na kudu da hamadar Sahara, kashi 56 bisa ɗari na matan da suka yi ciki kafin shekara 20 na zaune ne a ƙauyuka. Kashi 36 cikin ɗari ba su yi karatu ba, sannan kashi 73 ba su da aikin yi. Waɗannan matan a Baiwa na koyon sana'o'in hannu a wata cibiya da ke taimakawa mata 'yan ƙasa da shekara 20 da suka haihu.
I think vocational training could be done.
Ina jin za a iya koya musu sana'o'i. Muna ƙarfafa wa iyayensu gwiwar cewa su mayar da su makaranta, saboda idan ba su da ilimi, ai ba za su iya samun aiki mai kyau ba.
Duk da cewa matan da suka haihu tun suna ƙanana na iya taimakawa tattalin arziki, ko shakka babu haihuwa da wuri na da babban tasiri ta fuskar tattalin arziki ga iyalai da kuma ƙasashe inda matan suke.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An tuhumi shugaba Umar Albashir game da kisan masu zanga-zanga a lokacin zanga-zangar da ta yi sanadiyar kawo ƙarshen mulkinsa a watan Afrilu. An kuma amince a kafa wata majalisar miƙa mulki domin ta sa ido a Sudan ɗin, kamar yadda sojoji da masu zanga-zanga suka ce.
Zimbabwe ta ce ta sami fiye da dala miliyan 2.5 daga fitar da giwaye 97 zuwa ƙasashen China da Dubai. An ɗauki ƙananan giwayen ne tsakanin shekarar 2012 da 2018, kuma kusan dukkaninsu an kai su gidajen namun daji da kuma wuraren shaƙatawa da ke da namun daji a China. Gwamnati ta yi ikirarin cewa ana amfani da kuɗin ne wajen kare giwayen da kuma yaƙi da farautarsu. An kashe mutum guda a tashin hankalin ƙin jinin musulmi a wasu gundumomi kusa da babban birnin ƙasar Sri Lanka na Colombo. Hukumomi sun sanya dokar hana fita da daddare, cincirin da mutane sun kai hari kan masallatai da kuma shaguna, inda suka rinka jifa da duwatsu da cinna wuta akan ababen hawa. Sri Lankar dai na zaman zulumi ne tun lokacin da aka yi kai hare-hare a ranar Ista. To mata musulmi waɗanda ke sanya hijabi ba sa iya zuwa akasarin shagunan gyaran jiki da kuma gyaran jikinsu saboda 'yan uwansu na jini ne kawai musulunci ya yadda su ga gashin nasu. Huda Osi ta yanke shawarar buɗe shagon gyaran gashin a birnin New York, inda wani mutum ba zai iya ganin su ba a lokacin da suke gyara gashin nasu da kuma yin kwalliya. Ga rahoton Aishatu Musa.
So we cover our hair.
Muna rufe gashinmu kuma mata da yawa da muke hulɗa da su suna rufe gashin nasu. Sauran maza ba za su iya ganin gashinmu ba, illa 'yan uwanmu kamar mazajenmu da ubanninmu da 'yan uwanmu maza. Don haka ne muka buɗe wannan salon don mata su riƙa zuwa, ba wai kawai don dalilai na addini ba. Wuri ne da mata za su iya zuwa a gyara su ba tare da fargabar wani namiji ya gansu ba.
Get pampered without having to worry about a man seeing them.
The owner of the salon, Huda, she's
Mai wannan salon ɗin, wato Huda, sananniya ce sosai a nan. Na daɗe da saninta. A da tana yi wa mata kwalliya a gida. Lokacin da ta buɗe salon ɗinta, kowa na magana a kansa. Ina son salon ɗinta saboda akwai sirri. A da, a duk lokacin da za mu yanke gashinmu ko kuma a sauya launin gashin mahaifiyata, ana samu a can cikin lungu a wani ɗaki. Muna zuwa salon don mu gyara kanmu.
We can't really get our hair done anywhere else.
A zahiri babu inda za mu iya gyara gashinmu saboda maza na kai kawo a salon. Hakan ya sa muna gyaran gashin da kanmu a gida ko kuma wata ta zo gida ta gyara mana. Wannan ne ya sa muka buɗe wannan salon